Kada ka raina mutum, domin shi mutum daraja ne gare shi. Idan ka wulaƙanta shi yau domin wata ni'ima da Allah ya baka, baka san yadda Allah zai maida shi ba zuwa gobe, domin komai a wajen Allah yake. Kada ka yi nazarin kai ne mai kuɗi ko wani mulki ko gidaje ko abin hawa, domin gobe idan za ka je kabari, kai kaɗai za ka je, ba za ka je da ko ƙwara ɗaya ba a cikin waɗannan ababen. Don haka ‘yan uwana, mu ji tsoron Allah, mu daina gaba da hassada da ‘yan uwanmu. Wallahi baka san abin da za ka tarar ba a gobe ƙiyama. Ka sani tun a cikin kabari sai Allah ya yi maka tambaya, ina ka samu dukiya, wanne aikin alkhairi ka yi da ita, wa ka taimaka, taimakon da kai kayi ne don Allah ko don kayi ne mutane su sani, yura'unan nas. Dalilin haka ko yanzu ga sauran mutanenmu nan suna yin abu ne kawai don mutane su gani, ba sa yi don Allah. Wannan abun ko haramun ne. Kuma kada ka wulaƙanta kowa, kada kuma ka bari a wulaƙanta ka, domin wasu mutane gurinsu su wulaƙanta mutane. Idan Allah ya ara musu wata dama, ya Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka ba mu dukiyar da za mu wulaƙanta mutane. Allah ka ba mu dukiyar da za mu taimaki addininka da bayin Allah waɗanda suke kasashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Nasiha daga Darul Hadisi Salafiyya.